Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsoron nasa ne har ya sa na ara miki mijina na sati 2. Kin yi tunanin niyyar kansa ce ya zo gare ki? To sorry. Ina gama faɗa na shige kicin. Mugun kishi nake ji kamar zan kama da wuta. Wato ɗan sati 2n da ta yi da shi har ta saba. Tsakin da na ja ya fi cikon carbi. Indomi na dafa na tsaya sai da ta dahu. Na juye na soya ƙwai sannan na nufi ɗakina kan tebur na ajiye. Na je na kira Mubashir muka ci tare. Yadda ya manne min ya sa na manta da wata aba wai Fadila. Bayan mun gama na yi brush na shige jikin mijina ina masa hira shi kuma yana aiki. Har yake sanar da ni zai ƙara komawa Misira. Ina cewa da ni zai je yana cewa a'a wurin karatu zai je, ba zan bi shi ba. A haka bacci ya kwashe ni ban farka ba sai kusan ƙarfe 1 na rana. Na yi wanka na saka doguwar riga na fito don neman abinci. Nan na yi arba da dambun Ammi na zauna na ci na ƙoshi na sha ruwa. Ina nan zaune Mubashir ya shigo ya ce je ki kirawo min Fadila. Na dube shi da mamaki. Ya wani haɗe rai ba don na so ba na miƙe ina turo baki na je na kirawo ta. Bayan ta fito ya zaunar da mu ya soma yin nasiha tare da jero dokokin gidansa wanda ya nuna kuma dole mu yi. Ya jaddada bai son faɗa ya fi a ƙirga sannan ya mana wa'azin cewa mun zo duniya ne domin yin bauta. Wata rana sai labari duk yadda muke son duniya za mu bar ta. Kuma ba duk tare za mu mutu ɗaya rana ɗaya ba dole wani sai ya riga wani. Ya sa muka yi musabaha ni da Fadila mun haɗa hannu mun nemi juna gafara sannan ya raba mana kwana. Da farko yadda na ga Fadila na da rawar kai da kuma munafurci, na yi tunanin fatali za ta yi da huɗubar Mubashir amma sai ta bani mamaki. Haka muka shimfiɗa zaman lafiya muna nuna wa mijinmu soyayya. Kishi kuwa muna ɗan taɓawa sai dai kuma cikin taku. Cikina ya fito yana cikin wata na 4. Ban yi laulayi ba sai dai uban cin abinci hakan ya sa na rage siranta. Na yi ‘yar ƙiba abina duk da shape ɗina ya sake fitowa sosai. A yau ta kama ranar Alhamis, Mubashir yana gida yana koya mana karatu kamar yadda ya saba. Yau girkin Fadila ne hakan ya sa hankalinta ya rabu biyu. Ta je kicin ta kuma dawo falo. Yadda take yin kai komon ya ban dariya na ce wai ba za ki kashe gas ɗin ba ne? Ki huta in an gama karatun kya yi. Ta yi min hararar wasa ta ce oh ki fara yi min mitar yunwa kuke ji ke da baby har yanzu ba a gama abinci ba ko? Duk muka yi dariya wannan karon har da Mubashir. Mai gadi ya shigo ya ce akwai baƙi a waje mace da namiji suna son shigowa. Mubashir ya ba da izini. Muna nan zaune sai ga sallamar muryar da ba zan taɓa iya mantawa ba. Na waro ido tare da bugun ƙirji na ce Ramla, wai ke ce ko ko gizo ido na ke min? Ta saki murmushi ta ce ni dai ce tare muke ma da Kebi. Na ce shi ne kika bar shi a waje ki ce masa ya shigo. Sai na ɗauki hijabi na saka Fadila ta ruga da gudu tana cewa ya shigo tunda ke kin saka naki hijabin ko? Na yi dariya kawai. Ramla ta je ta yi masa iso ya shigo suka gaisa da Mubashir. Cikin karamci irin na Fadila ita ce ma ta kawo musu abin sha ni kuma na zuba musu. Kebi da Mubashir suka fita. Aka bar mu a nan. Na kalli Ramla babu laifi ta ɗan farfaɗo rabona da ita tun a asibiti. Ta rasa ta ina za ta soma sai murmushi kawai. Na ce don Allah ki saki jikinki ai komai muƙaddari ne. Ta ce ba za ki gane ba ne Sharifa. Cin amanar da na miki ce tana da yawa. Shi yasa Allah ya kama ni, ya haɗa ni da Fahad ya mun hukunci. Nan ta bani labarin yadda suka yi da Ali da kuma yadda Fahad ya gana mata azaba. Da zarar Fadila ta fito sai ta yi shiru. Ƙila lura da hakan ne ya sa Fadila ta ƙi ma fitowa. Sosai na ji ciwon abun amma na ce ki yi ta istighfar. Allah zai yafe miki, ni na yafe miki wallahi. Ai duniyar nan cike take da wa'azi. Ƙin ɗauka ne dai kawai muke yi. Kin ga kuwa Ali har yanzu bai yi aure ba yana nan inda ma shi kika aura. Ta harare ni ta zuƙe zip ɗin jakarta ta ciro kati ta ce dama katin aurenmu da Kebi na zo kawo miki.
Cike da murna na karɓa, sai kuma na yi ƙasa da murya na ce, amma kin sanar da shi Alin ke ba kin sanar da shi ke ba virgin ba ce? Ta girgiza kai ta ce bai sani ba, kuma wannan ba matsala ba ce tunda zai yi tunanin ai da na auri Fahad. Ambaton sunansa da ta sai na ji wani irin ɗaci a raina, na ce shi kenan Fahad ya rasu? Ta ce a'a fa da ransa. Yana dai jin jiki, mugayen mutanen nan so suke su haukata shi ƙarfi da yaji. Ban san ko me yasa ba jin bai mutu ba ya wanzar min da farin ciki, na ce wai da gaske? Ta ce ko jiya mun je gidansa ni da Kebi, kin san shi ke kula da gidan su Fahad ɗin. Ya ɗauke musu nauyin komai. Na ce Ramla, ina son ganinsa amma na san Mubashir ba zai bari ba. Ni ko tare ma sai mu je. Ramla ta girgiza kai ta ce ƙin zuwan naki shi ne alkhairi, dai zan iya taɓa rayuwar aurenki. Kullum fa babu sunan da Fahad ke ambato sai naki. Yana faɗin irin asirin da ya miki. Idona ya ciko da ƙwalla, Fadila ta fito tana cewa mamar twins a zubo abincin ne? Na goge hawaye na ce i, zubo duka sai mu ci tare. Cikin tire ta zuba muka ci mu uku. Bayan mun ci muka yi sallah na wuce da Ramla can ɗakina muka hau hirar duniya. Da za ta tafi duk wasu magungunan mata da nake da ita ita na baiwa, ina zolayarta da sunan Amarsu. Tun daga wannan lokacin lamarin Fahad ya tsaya min a rai, Mubashir har sai da ya fahimta. Tun daga ranar da ƙawarki Ramla ta zo nan gidan, shi kenan kika tsiro da wani sabon abu. Na saki murmushi na ce babu komai fa mijinmu. Don haka muke kiransa. Yaushe ne auren nasu? Jibi ne. Za ku je ki da Fadila. Sai na ga kamar ba ta jin daɗin jikinta ita Fadilan. I mana, ko baka lura tana laulayi ba. Sai na yi dariya. Magana za ka yi malam. Na ƙi na yi ɗin. Aure ma zan ƙara tunda duk ciki ne da ku. Ni kuma ina son zuwa Misira. Na ɓata rai na ce ba wannan maganar. Sai dai ka fasa tafiyar. Sai kuma na fito na bar shi a ɗakina. Fadila na gani kwance kan kujera duk ta yi wani zuru. Cike da tsokana na ce mai ciki? Ta harare ni kawai kafin ta ce ina za ki je na ga kin fito cikin shirin fita? Gidan Anty Maimuna zan je da na ƙirji, kin san amarya za a kawo mata. Ta waro ido ta ce ko haihuwar farin ba ta yi ba? Na ce i, kin san halin dangin miji, gani suke yi ba ta haihuwa. Ba su lura ma da shi mijin kullum yana daji wurin mission ba. Allah ya ba su zaman lafiya, in kin je ki ce ina gaishe ta. In ta je ina? Mubashir ya faɗa wanda fitowarsa kenan. Na waro ido na ce gidan Anty Maimuna mana. Da wa ya baki izini? Na kwaɓa fuska na ce jiya fa na faɗa maka. Ya ce ban yi tunanin ita ma Ramlar cikin satin nan ba ne bikinta. Yanzu me kake nufi to? Ki zaɓi ɗaya wanda za ki je. Ni duka biyun nake so. A'a fa. Ya faɗa tare da fita, tsaye na sororo ina bin bayan shi da kallo. Wato sai yanzu na yarda. Lamarin Rijali sai a sulo. Anty Maimuna sai ƙara danno min kira take yi ita da Anty Nafi. Ina daurewa ne kawai. Na daure kawai ne wa Ramla sallama na fita, direba ya kai ni. Gidan babu laifi ya cika da mutane, danginmu, cousins da abokanta. Gefe guda kuma dangin amarya sai gyaran ɗaki suke. Na yi tsaye ina kallon Anty Maimuna, an yi mata kwalliya amma idonta sun yi ja sosai. Alamun zuciyarta cike take da baƙin ciki. Don Allah ki murmusa, kin wani haɗe rai sai ka ce kishiyar a kanki za ta zauna. Komai fa nufin Allah ne. Na furta ina zuwa dab da ita. Auta, na kasa jurewa ne. Amma ina ta ƙoƙarin danne kishi da ɓacin rai. To amma ga shi nan idonki sun fallasa, duk sun yi ja. Anty Nafi ta ce tun ɗazun abin da nake ta faman faɗa mata kenan. Yanzu mama da Ammi za su zo fa, in suka tarar da ita a haka ya kike gani? Kin yi waya da su ne? Eh, suna hanya. Anty Maimuna ki shiga toilet ki ƙara yin wanka ko idonki sun washe. Na faɗa kawai kawai ta jinjina tare da shiga toilet. Da ta fito daga wanka ba ta ƙara yin wata kwalliyar ba dai ta canza kaya. Muna nan zaune su mama da Ammi suka zo, yanda suka yi ta yin nasiha da ban magana sai na ji hankalina ya sake yin kwanciya. In dai a kan lamarin kishiya ne. Da za su tafi na yi musu rakiya cike da kulawa Ammi ke tambaya ta kina zuwa awo dai ko? Eh, ina zuwa Ammi. Da kin ji wani abu kar ki jinkirin zuwa asibiti. Na amsa mata da to. Ta shiga mota ta bari da mama wacce ke kallo na fuskar ta cike da annuri. Na shagwaɓe fuska na ce Ammi har yanzu ba ki fara bani ruwan jiƙon da aka ce ana sha ba.
Ta yi dariya ta ce, "Auta, sai fa ciki ya shiga wata 8." Na rufe ido na ce, "Shi ne kuma har yanzu kin ƙi zuwa can?" Wai bari na yi har ki haihu sai na je na ga jikokina. Na rungume ta cike da kunya na ce, "Mama, ke ma kin san twins ne?" Ban iya shirmen nan naki ba Auta, kar ki kayar da ni, ki koma ciki mu za mu tafi. Na ce, "Mama, jibi auren Ramla, don Allah ki je." Mahaifiyar eh na sani zan je. Ta furta tare da buɗe mota ta shige. Na yi murmushi kawai, a yanzu ina ganin kwanciyar hankali wurin mamana. Ba don komai ba don na nutsu ina gidan aurena. Na fita sabgar saurayina wanda ya zame wa rayuwarmu baƙin fenti. Ba ni na baro gidan Anty Maimuna ba sai da aka kawo amarya. Mubashir da kansa ne ya zo ya ɗauke ni. A kan hanya ya tsaya sayan apple da ayaba da kankana. Muna isa na yayyanka muka ci mu uku muna hira, nan ne fa ya ƙara kawo zancen tafiyarsa. Fadila ta ce, "Sai ku tafi kai da Sharifa, ni zan koma gidan Ammi. Dama ɗazu mun yi waya da ita, zan fi samun kulawa a can duba da yanayin jikina kamar ciwona ne zai tashi." Yadda ta yi maganar cike da tausayi sai na ji wani iri. Maganar Ammi kuma ta faɗo min. Na Fadila ba za ta yi tsawon rai ba. Tun a ranar kuwa Ammi ta zo ta tafi da ita har sai da na yi hawaye, ashe duk yadda kake kishin mutum babu daɗi in ka gansa cikin wani hali. A jibi aka ɗaura auren Ramla da Kebi, masoyinta na gaskiya wanda ya koya mata soyayyar shan minti. Ita kuma ta ba shi sakamako ta je suka baje koli da Ali. Ya ɓata mata rayuwa. Sai da na kai ruwa rana sannan Mubashir ya bar ni na je. Ammi, Mama da kuma Umma su ma duk sun halarci bikin wanda a ƙarshe aka miƙa Ramla gidanta. Sati ɗaya kawai muka ƙara yi a Nijar muka cira zuwa Misra bayan mun yi bankwana da dangi da abokan arziki. Sosai Mubashir ya mayar da hankalinsa kan karatu, gefe guda kuma yana taɓa ruƙiyya, wacce ta zame masa kamar gwaji daga ilimin da ya samu. Business ɗinsa kuma shine sayar da maganin da ya shafi Islamic, babban cibiya gare shi mai ɗauke da reshe ƙasashe daban-daban. Yanda ake yawan kiransa game da ciwon Ali game da ciwon ya sa na fara kishinta. Game da ciwon Aliya ya sa na fara kishinta, amma ya nuna min iya alaƙar patient da likita ne. Duk da yanda karatunsa ya ɗau zafi bai hana shi bani kulawa ba. Kusan kullum kuma muna yin waya da mutanen Nijar, gefe guda kuma ina rainon cikina wanda muka ɗora wa soyayyar duniya. A kullum Mubashir cikin yi min bazata yake yi. Yau ma garin yau ya ɗau wani irin yanayi, lif-lif yake kamar za a yi ruwa. Da annuri a fuskarsa ya zo ya sumbace ni ya ce, "Mu je na miki wanka, za mu fita cin abinci." Abin ga mai ciki tuni yawuna ya tsinke, na bi shi ya min wayo, daga wankan muka sha love. Sannan muka shirya cikin kaya iri ɗaya, da kansa ya yi driving namu har gidan cin abincin. Ya ja min kujera na zauna. Na yi murmushi shi ma ya zauna ya ce, "Lokacin kusan kullum tare muke zuwa nan ni da Daddy. Muna cin abinci. Yau kuma ga shi kai da alawar zuciyarka ce kuke zaune." Ya lakuce min hanci, "'Yata, ga wannan zai ƙara miki lafiya sosai ke da babies ɗinki." Wata mata ta faɗa tana ajiye min kofin madara mai zafi har tururi yake. Na ɗago kai na dube ta na ce, "Na gode, amma kamar na taɓa ganin ki." Ta sakar min murmushi kawai sannan ta je ta kawo abin da Mubashir ya oda, tuni na soma shan madarar wacce ban san dalili ba. Har cikina sai da ya shiga motsi. Wannan matar da kike ganin ta ta fi kowa kirki kaf wurin nan. Lokacin baya har tunani na yi ko Sheikh take so yadda take bani kulawa ta musamman. Sai kuma na ga tana kallon sa. Mubashir ya faɗa. Na yi dariya ina mai kai hannu na dafe ƙasan marata ya ce, "Mene ne?" Motsi suke yi sosai. Ya kai hannu ya taɓa sai na ga yana ta murmushi ya ce, "Sun matsu su ga dad ɗinsu ne." Na ce, "Da saura fa. Saura fa. Wata 8 ne muke da sati 2. Ci abinci, ƙila yunwa suke ji." Na jinjina kai na soma cin abincin bayan na gama. Na ida shanye madarar, daga nan Mubashir ya biya da ni mall muka ƙara jibgo kayan babies muka dawo gida. A gajiye na kwanta sai bacci. Nan fa matar restaurant ta zo min kusan kaina ta zauna tana shafar cikina ta ce, "Allah ya sauke ki lafiya 'yata.
Tabbas kin haɗu da Ayodele, shi ya sa kika ce kamar kin san ni. Fuskar ta ce kika ga mai kama da tawa. Ni ɗin ruhi ce, amma tsarkakakke. A idon mijinki na ga ƙaddararsa da kuma abin da zai bibiye ku. Farar zuciyar mahaifinsa ta saka na tado ‘yata tun daga duniyar matattu. Tun daga duniyar matattu ta zo gare ki, kafin kuma ta ƙarasa aikinta sai aka gano ita ɗin fatalwa ce. Wannan ya saka ta tafi ba tare da ta gama aikinta ba. Na karɓar haihuwarki. Madarar da na baki tana ɗauke da magani. Mugayen mutanen can gaba ɗaya daga cikin mugayen mutanen can taɓa ɗaya daga cikin yaranki saboda zai amsa sunan Fahad, shi ya sa suke son mayar da shi nasu. Amma na ruguza wannan alaƙar, da zarar kin tashi yanzu za ki fara ganin fitar wani baƙin abu daga al'aurarki, kar ki ji tsoro. Kamar jira ake ta gama faɗa min, a daidai nan na tashi. Mubashir ya dube ni ya ce, ya na ga kin tashi a firgice? Wannan matar ta restaurant mahaifiyar Ayodele ce. Na furta cikin haki. Kallon kar ki raina min hankali ya soma yi min, ni kuma na yi masa bayanin abin da ta faɗa min a mafarki. Amma ta ɓoye na sunan Fahad ta ce kafin na nufi toilet da sauri yadda marata ke murɗa min, daga can ciki na ƙwala masa kira ya shigo, ya ga shi ma yanda nake zubar da wani baƙin abu. Shi ya taimaka min na yi wanka, washegari muka koma can gidan abincin. Abin mamaki, da Mubashir ya sanar da su wacce muke nema duk suka yi shiru. Kafin shugaban restaurant ɗin ya ce, kaf ma'aikatana babu wacce ta haura shekara 30 kamar yadda kuke gani. Sam ba mu san wace ce kuke magana ba. Ƙila dai kun yi ɓatan kai ne. Mubashir ya ce, sama da shekara 1 fa a nan muke cin abinci. Malam, ba nan ba ne. Ya faɗa rai ɓace. Hakan ya sa Mubashir ya ja hannuna muka fito har muka iso gida da mamakin abin da ya faru. Wayata na ɗauka na shiga bincike, shin ko gaske ne za a iya samun ruhin mutum ya dawo bayan ya mutu? An bani amsa barkatai kafin in kai ga dubawa. Ban kai ga dubawa ba wata bidiyo ta ja hankalina ta wani mahaukaci. Ina dannawa ya soma, "Sharifa, ina son ki, ke kaɗai ce wacce nake so. Ita fa Sharifa duniya ta ce. Bayan ita babu wata ‘ya mace da nake so sai dai in sha'awa. In Sharifa ta tsaya a gaba har wani gajimare nake ji yana lulluɓe ni. Tsabar yadda nake son Sharifa na shiga ƙungiyar asiri, sosai nake son ta fiye da raina, amma a haka na cuce ta, nake asirce ta, ga shi dai yanda Allah ya yi da ni. Astaghfirullah, Allah ka yafe min, na cutar da bugun zuciyata. Ƙarya kuke, Allah ne mai ba da arziki. Wai na yarda da su za su bani kuɗi da Sharifa." Yadda kuka ya kuɓuce min ne ya sa na yi ƙoƙarin tsayar da bidiyon, sai kuma na ci karo da dogon rubutun da ake sanarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau Allah ya yi wa matashin saurayin Sharifa rasuwa, wanda soyayya ta sa ya shiga ƙungiyar asiri. Dishi-dishi idona suka fara gani. Na dai ga inuwar mutum a gabana, daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Sai tashi ne na ganni a gadon asibiti. Shi ma kukan jarirai ne ya tashe ni. Muka haɗa ido da Mubashir ya sakar min murmushi, na yunƙura zan tashi na ji azaba a daidai cikina, a dole na koma. Ya sumbaci goshina ya ce, tiyata aka yi miki, mun samu Farhat da Fahad. Sai fatan Allah raya mana su a kan sunna. Mama da Ammi suna kan hanya har da Granny, suna kuma miƙa miki ta'aziyya don kullu nafsin za'iqatul maut. Na ƙanƙame Mubashir na ce, da gaske dai ya rasu? Lokacinsa ne ya yi, ai ga takwaransa nan mun samu. Allah sa to kar ya yi bai ida ba ya ce amin, sai kuma ya haɗe bakinmu tsawon lokaci kafin ya kawo min babies ɗin masu kama da ni. Na rungume su ƙam na lumshe ido ina hawaye, Mubashir yana shafa min sumar kaina. Rayuwa kenan, abin da ka tsara wa kanka sau tari ba shi ke faruwa da kai ba. Wani sanin abin da ka fi tsana shi ne alkhairi a gare ka. Wanda ka tsananta so kuma sharri lahani ne a rayuwarka. Allah shi ne wanda ke yin abin da ya so a sanda ya so ga kuma wanda ya so. Ko a mugun mafarki bai taɓa zo min ba akan zan bar saurayina Fahad akan wani wanda ya faro rayuwarsa a almajiranci. Shin ya makomar Fahad take, tubansa ya yi? Zai shiga wuta ne ko aljanna? Fadila za ta yi tsawon rai ko za ta mutu kamar yadda likita ya tabbatar? Allah ne ya bar wa kansa sani. Na yi duk wannan tunanin a zuci kafin na ware idona ga ababen ƙaunata da Allah ya bani.
Wani tsantsan farin ciki nake ji da tunda na zo duniya ban taɓa jin kwatankwacin shi ba. Ban sani ba ko Mubashir ya lura da hakan, sai ya ƙara yi min wata runguma mai kyau. Ya ce ki gode wa Allah ya baki dukkan farin cikin duniya. Ga kyakkyawan miji mai ƙaunar ki, ga kuma babies. Na ce alhamdulillah. End. Alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Saurayina. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai. Allah ya sa za mu amfana da darussan da suke cikin wannan ƙayataccen labari. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraron mu.